Hanyoyi guda huɗu wanda ake amfani da kafin Maryam a cikin sauƙi ga waɗancan matsalolin wanda muka nuna muku a bidiyon da ya gabata. Bidiyon yana nan, za mu yi muku tagging ɗin shi a ƙasa ga wanda bai gan shi ba. Yadda ake amfani da ita: na farko, za a ɓantali kafin Maryam sai a wanke ta. Bayan an riga da an wanke ta, sai a riƙa saka ta cikin tukunyar shayi, ma'ana 'yar buta ta shayi, sai a zuba mata ruwa a riƙa tafasawa ana sha ba tare da sa mata komai ba, za a ga ruwan ya canza ya yi kalarta. Na biyu, ana ɗaukar kafin Maryam ne sai a daka ta, ma'ana a niƙe ta ta yi laushi. Ba ta riga da ta yi laushi, sai a riƙa ɗiban ƙaramin cokali ana zuba mata ruwan zafi, shi ma ana sha. Na uku, ana ɓantalar kafin Maryam ne a riƙa sa a baki ana taunawa a duk lokacin da aka buƙata, ba wai lokaci guda ba, a'a, a cinye ta duka gabaki ɗaya, a'a, ɗan ɓantalan wannan rishen da kuke gani shine ake ɗan ɓantala a riƙa sawa a baki ana taunawa. In aka riga aka gama kuma abu da ruwa. Na huɗu kuma na rufewa, ana jiƙa kaffin Maryam, ma'ana ana samun ƙwaya gudar ta sukutum ɗinta, sai a sa ta a wani guri, sai a samu ruwa kamar lita 1, sai a bar shi sai ya jiƙu ya kwana, sannan a riƙa sha. Kuma bayan ruwan ya ƙare a riƙa zuba wani har sai an sami yaƙini cewa ɗanɗanonta ya riga ya ƙare, sannan a cire ta. Ga masu fama da ƙurajen fuska ko kuma ciwon kai na rabin goshi, ma'ana jiri, ana daka ta ne. Bayan an riga an daka ta, ana samun man kwakwa sai a kwaɓa ta da shi, sai a riƙa shafawa a fuska ko kuma a daidai inda ciwon kan yake. Sannan kuma ko lafiyar ku ƙalau, maza da mata za ku iya yin amfani da kafin Maryam domin tana magance protesta, ma'ana protesta enlargement, sannan tana ƙara lafiya sosan gaske. Saboda haka ku riƙa neman kafin Maryam kuna amfani da ita. Ni a Darakana ina godiya, Allah ya sa mu dace.